بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. الأمم المسلمين na nan kusa da na nesa, gaisuwar mu gare ku ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin yardar Allah da ni'imarsa, gashi mun sake haɗuwa da ku a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi a yau 4 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira, 5 kenan ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya, domin ci gaba da karatun Alkur'ani da tafsirinsa na wannan shekara, wanda ba mu gushe ba muna farko-farkon Alkur'ani da kuma yin muƙaddima akan abin da ya kamata mu sani a farkon Alkur'ani. Mun yi darasin farko dangane da Alkur'ani shi kansa, darasi na biyu dangane da tafsirin Alkur'ani, darasi na uku dangane da abin da aka yi fara karatu idan za a karanta Alkur'ani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yau kuma darasi na huɗu akan abin da zai zo gaba. Bismillah ala ramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Maimaita isti'aza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan da kuka ji an karanta Bismillahir rahmanir rahim, ita ake kira albasmala. Albasmala wani tsari ne da ake yanke kalma wadda ta haɗa waɗansu kalmomi, sai a haɗa a kira sa da kalma ɗaya. Ana yi wa Bismillahir rahmanir rahim sai a haɗe sai a ce albasmala. Kamar yadda la haula wala quwwata illa billah sai a ce hauqala, la ilaha illallah sai a ce hailala, alhamdulillah sai a ce hamdala, subhanallah sai a ce sabhala. Wannan shine abin da yasa ake kiranta albasmala. Idan za a fara karatun Alkur'ani, bayan an yi isti'aza sai a ce Bismillahir rahmanir rahim. Ma'anarta da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bismillahir rahmanir rahim larabci ne. Ma'anar wannan larabcin wajen i'rabinsa, bismi aljar wal majrur ne, wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu ala akhiri. Allahi lafzul jalala wa huwa mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu adh-dhahiratu ala akhiri. Ar-rahmanir rahim sifatani li lafdhil jalala wa huma majrurani wa alamatu jarrihima al-kasratu adh-dhahiratu ala akhirihima. Don haka da aka ce Bismillahir rahmanir rahim, an fara ne da bismi, ba'un wanda ita ce harful jarri, don ta nuna almusahaba, wato tare da, a haɗe da, cakuɗe da sunan Allah muke farawa. Ism wanda ka ji an ce bismi, asalinsa ba'un ne sai kuma ismu, ismu kuma alif ne da sinun da mimun. Amma idan ka gani a rubuce ba za ka ga alif ɗin ba, sai aka cire, sai zama ba'un da sinun da mimun. Ba a yi wa kowane suna sai a sunan Allah. Shi ma sai inda aka jingina ismu da lafzul jalala kadai. Ko da sunan Allah ne aka sa amma ba na lafzul jalala ba, to sai an sa alif ɗin. Shi yasa da Allah Maɗaukakin sarki ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, zaka ga ba'un da alif kafin sinun da mim. Amma wurare guda biyu, a wurare guda uku, wa qalu wa qalar kabu fiha bismillahi, sai a cire alif ɗin.
Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi, da kuma wannan Bismillahir rahmanir rahim, tunda za a jingina da sunan Allah ne, to ba sai an sa wannan alif din ba. Ism kuma suna kenan da Larabci, ai suna kenan da Hausa. Da Larabci ism, waɗansu malamai, malaman Kufa na Larabci, suka ce an ciro shi ne daga kalmar, wato ai malaman Basra suka ce an ciro shi ne daga kalmar asumu, shine zama ism. Asumu kuma shine al'ulu wal irtifa, li'anna al-musamma bil ism irtafa'at makanatuhu bismihi, li'anna man la isma lahu la makanata lahu. Wanda bai da suna ghairu ma'ruf, don haka baya da wata ɗaukaka. Don haka an kira suna suna ne saboda alama ce ta ɗaukakar mai sunan. Domin in ka ga wani sai ba a san shi ba, to bai da wata ɗaukaka. Amma sai an faɗi sunansa ko an ce wane ne, sai ka ga ɗaukakarsa ta fito. To da wannan ne Larabawa suka sa wa suna suna alism. An gane ko? Waɗansu kuma malaman Kufa suka ce a'a, daga alwasm. Alwasmu kuma shine al'alama, li'anna ismal musamma alamatun alal musamma. Domin wanda duk aka sa masa suna, wannan alamar ita ce linzamin da ke sa a gane shi ne wane. Idan ba a bambanta mu da sunayenmu ba, baka iya gane waye ake magana, waye ba a magana. To shi yasa ya zama alism. To Ubangiji ma yana da suna ai, da sunansa ne ake gane shi. Walillahi asma, Allah yana da sunaye, alhusna fad'uhu biha. To waɗannan sunaye su suke nuna Ubangiji. To shi yasa Allah ya ce ina farawa da sunan Allah. Kuma tunda aka jingina shi da lafzul jalala sai zama mu'arraf. To shi kuma wato wannan al'alif wal lam din yana nuna umumi ne. Don haka kowane sunan Allah ka nemi albarka da shi a wajen fara abin da zaka fara. Shi yasa ake ce bismillah. Da ka ce bismillahi da sunan Allah, ba wai shi Allahn sunansa na Allahu kaɗai ba fa, kowane sunan Allah wanda aka sani da wanda ba a sani ba ya shiga cikin abin da ka fara da shi. Don ka ce zan fara da sunan Allah, to ai Allah ɗin ba Allah shine kaɗai sunansa ba, yana da waɗansu sunayen. To dukkan sunayen Allah sun shiga ciki idan ka ce bismillah, ina farawa da sunayen Allah gaba ɗayansu. To me yasa aka ce da sunan Allah kuma Allah ɗin shine sunan? Na fata kun fahimta. Me yasa ba za a ce da Allah ba, sai aka ce da sunan Allah kuma sunan nasa ne? To saboda ya haɗa dukkan sunaye, kuma don ya nuna maka cewa wannan Allah ɗin shine asul akan dukkan sunayen Allah. Kowane sunan Allah wannan shine tushe, shine jigo. In ka ji an ce Allah, to kowane suna yana bin sa ne, shi kuma baya bin wani sunan. Shi yasa ake jingina kowane suna ga Allah daga cikin sunayensa, amma ba a jingina Allah ga suna wani daga cikin sunayen Allah. Ana siffanta Allah da kowane suna, amma ba a siffanta wani sunan Allah da shi Allah. Shi yasa zaka ce min asma'illahi ar-rahmanur rahim, amma ba za ka ce min asma'ir rahmani Allah ba. Za ka ce daga sunayen Allah akwai ar-rahmanu ar-rahim, amma ba za ka ce daga sunayen ar-rahmanu akwai Allahu ba. A'a, sai dai shi Allahu daga cikin sunayensa akwai sauran, saboda sunan Allahu shine babban, shi yasa ake ce lafzul jalala. Kuma sunan Allah na Allah da aka ce bismi Allah, waɗansu malaman Larabci kamar Sibawaihi da Alkhalil da sauransu suka ce ismun ne qa'imun li dhatihi laysa mushtaqqan min ismin akhar. Suna ne mai zaman kansa, ba daga wani sunan aka ciro shi ba. Sunan haka yake kawai Allah, jinsa kawai aka ji, dan adam ya ji ya iya, Allah ya koya masa. Hal ta'lamu lahu samiya, ka taba jin wani suna mai kama da wannan? To shi yasa Allah madaukakin sarki ya zama sunansa ne kadai sunan da ba mushtaqi ba, in ji su Sibawaihi. Suka ce abin da zai nuna maka wannan shine kadai sunan da la yusanna wa la yujma.
Ba za ka iya, kowane suna kana iya ce su biyu, amma Allah ba za ka iya ce Allah kuma ka masa tasniya ko ka masa jam'i ba. Ta ya za ka yi kai jam'i? Sannan kuma suka ce saboda wato shine sunan da ba za ka taɓa iya ganin shi ba sai da alif da lam. Ba za a taɓa ce lahu ba, sai dai a ce Allahu. Amma kowane suna ana iya cire Allahu, ai ana iya ce al-alif wal lam. Ina fata ana fahimta. Amma sunan Allahu wannan shine kadai. Waɗansu malamai kuma su ce a wannan sunan yana da ishtiqaqi, an ciro shi ne daga al-ilahu. Al-ilahu, al-ilahu kuma shine al-ma'budu alladhi ta'buduhu al-khala'iqu kulluha bi mahabbatin wa ijlalin wa khawfin wa ta'zim. Shine wanda dukkan halittu suke bauta masa, shine ma'anan al-ilahu. To da aka zo sai aka yi hazafin i din na alhamzan, kana ce al-i sai aka cire i din, ya zama saura mai lahu, sai ka cire da al din ya zama Allah. Suka ce da haka ne aka yi ishtiqaqin sunan. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. To wannan ilah din ma'anarsa shine Allah. Shi yasa ya ce Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Sunan Allahu shine wanda waɗansu malamai ma suka ce shine ismullahil a'zam, sunan Allah mafi girma. Saboda kowane suna za a kwatanta shi da a jingina shi da sunan Allah. Shi yasa Allah da ya zo bayani akan kansa da sunayensa sai ya fara da cewa shine Allah, sai ya faɗi sauran sunayen. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Duk wannan wai ana gaya maka wane ne Allahu, sai aka faɗi duk waɗannan sunaye don ya nuna maka Allahu shine jigo daga cikin sunayen Allah. To ana ce mishi lafzul jalala, ba sai ka ce ismullahi ba. Kawai in ka ce lafzul jalala an san suna ne da kake nufi sunan Allah Maɗaukaki. Bismillahi kenan. Arrahmani da arrahim. Arrahman da arrahim sunaye ne daga cikin sunayen Allah waɗanda su suke bin Allahu wajen girma. Shi yasa Allah ya ce huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati, sai fara da su huwa arrahmanur rahim. Shi yasa kuma Allah ya ce qul ud'u Allah aw ud'u Rahman, yana faɗan Allahu sai ar-rahman, ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. Don haka ya nuna cewa ar-rahmanu shi yake bin Allahu, ar-rahimu shi yake bin ar-rahman. Shi yasa Allah ya jera su anan bismillahi ar-rahman ar-rahim, ya sake jera su a gaba alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmani ar-rahim. Da ar-rahman da ar-rahim dukansu sunaye ne da aka cire su daga ar-rahmatu. Ar-rahmatu kuma ita ce rahama, ɗaya daga cikin siffofin Allah mafi daraja. Ma'anar rahama shine tausayi da jin kai. Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da tausayi da jin kai, shi yasa jin kansa sai yasa a ƙarƙashinsa ma aka ciro har sunaye guda biyu. So da jin kansa ba irin na sauran halittu bane wanda suke da jin kai iri ɗaya. Daga ciki aka samu Ar-Rahman wanda sigatul mubalaga ce, Ar-Rahim ita ma sigatul mubalaga ce, sai dai al-fa'lan ablagu min al-fa'il. Don haka Ar-Rahman ya fi yawa da ƙarfi wajen rahama sama da Ar-Rahim, duk da cewa dukansu suna nufin rahama mai yawa. Ya tabbata cikin hadisi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah ya halicci rahama da tausayi da jin kai sai ya halicce ta 100%.
Da ya zo sai ya ɗauko ƙwaya ɗaya daga cikin ɗarin sai ya watsa a duniya, sai ya raba mana. Duk wani tausayi da zaka ga wani yana ji akan wani, ko wani yana ji akan wata, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ko wata tana ji akan wani, ko wata tana ji akan wata, duk wannan tausayi daga cikin kashi ɗaya ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin wannan tausayi kashi ɗaya ne aka kasa har uwa take tausayin ɗanta, har dabba da ta haifi ɗanta take ɗaga ƙofatun ta karta taka ɗan ya gama wasansa don karta taka shi. Ya ce duk wannan a cikin kashi ɗaya ne, saura kashi 99 shi kaɗansa yake siffantuwa da su. Shi yasa rahamar Allah ta fi ƙarfin iya tunaninka. Ya ce wa rahmati sabaqat ghadabi, ya ce rahamata da tausayina ta rinjayi fushina. Shi yasa Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta shafi kowa, ba wanda baya ci daga rahamar Allah. Shi yasa kuma Allah don ya nuna maka rahamarsa ta game kowa, da wanda yake son sa da wanda baya son sa, da wanda shi yake so da wanda shi baya so, wallahu aduwwul lil kafirin, amma dukkan su suna cin gajiyar rahamar Allah. Daga cikin rahamar Allah ne yasa ya zama ar-rahmanu ala al-arshi stawa, tunda al'arshinsa ya game komi kuma yana saman kowa, komi da kowa yana ƙasa, al'arshin Allah yana sama, shi kuma Allah yana saman al'arshin, sai ya jingina wato ɗaukakansa a saman al'arshi da ar-rahman don ya nuna kowa da komi yana cin gajiyar rahamarsa. Ya ce ar-rahmanu ala al'arshi stawa. An fahimta ko? Shi yasa abin nan Allah Maɗaukakin sarki kuma ya nuna har da dabbobi ko tsuntsaye. Daga cikin gajiyar wannan ne yasa kaga tsuntsu zai tashi sama, yana fuffuke a sama, ya sake fuka-fukan, ya daina fuffukawa, amma still yana nan a sama kuma bai faɗo ba. Alam yarau ila tayri musakhkharatin fi jawi sama'i ma yumsikuhunna illa Rahman. Allah ce mutane ba sa ganin yadda tsuntsaye suke yawo a sama. Alam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidn. Allah ce zaka gansu sun yi sahu sahu, kuma zaka gansu suna kamewa, ba sa yin fuffuken, amma duk da haka wato suna nan a sama ba su faɗo ba. Allah ya ce ma yumsikuhunna illa Rahman, ba mai riƙe su a sama sai Ubangiji mai rahama. To wannan sunan na Allah, wannan siffa tasa ta rahama, ita ce ya rabawa cikin Ar-Rahman, ita ce kuma ya siffantu da ita a cikin Ar-Rahim. Don haka Ar-Rahman mai jin kai, Ar-Rahim ma mai jin kai. Ar-Rahman mai tausayi, Ar-Rahim ma mai tausayi. To amma a Hausa don a sauƙaƙa sai ka ji an ce Ar-Rahmanu mai rahama, Ar-Rahimu mai jin kai, amma da tausayin da jin kan ai duk abu ɗaya ne. Ina fata an fahimta. To amma to in dai haka ne, menene bambancin Ar-Rahman da Ar-Rahim? Tunda duka ma'anar su jin kai. Bambancin su shine Ar-Rahman ya fi mubalaga sama da Ar-Rahim, saboda dama a larabci fa'alan ya fi sama da fa'il. Bambanci na biyu shine Rahman, kamar yadda Allahu ba za a iya sa wa kowa suna Allahu ba, haka shi ma Ar-Rahmanu ba za a iya sa wa kowa suna Ar-Rahmanu ba, sai Allah kaɗai. Amma Rahimu ana iya sa wa mutum suna Rahim. Idan mutum yana da tausayi sai a ce masa Rahim. Shi yasa Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suna Rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahim. Allah yana ara wasu daga cikin sunayensa wa mutane. Shi Allah shine innahu ghafurun shakur. Amma ya ce annabi Nuhu ma shakur ne, zurriyata man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakuran. Sannan Allah ya ce shi alhalim ne, innahu wallahu alimun halim. Amma ce Annabi Ibrahim ma halim ne, inna Ibrahima la'awahun halim.
Sannan dukkanmu ma Allah ya ce innahu huwas sami'ul basir, amma ya ce mu ma faja'alnahu sami'an basira. Hal ata 'ala al-insani, kaga dan adam kenan, hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Kowane dan adam ma sami'an ne basira, amma ka san akwai bambanci tsakanin nasa da na Ubangiji. To amma Allah ba zai taba ara sunansa na Allah ko sunansa na Ar-Rahman wa wani ba, da duk abin da ya zo ala wazni fa'lan. Ar-Razzaq sai dai Allah kadai, wa huwa al-khallaqul alim sai Allah kadai. Ina fata an fahimta. To wannan shine bambancin Ar-Rahman da Ar-Rahim. Sannan bambancin su na gaba shine shi Ar-Rahman sifatur rahmati tata'allaqu bi dhatihi, amma Ar-Rahim sifatur rahmati ne muta'alliqatun bi fi'lihi. Shi Ar-Rahman ya danganta ne ga sunansa shi kansa, zatinsa, zatinsa shi mai rahama ne. Ar-Rahim kuma ya danganta ga aikinsa, yana yin rahamar. An gane bambanci na biyu? Don haka Ar-Rahman rahmatuhu muta'alliqatun bi dhatihi, Ar-Rahim rahmatuhu muta'alliqatun bi fi'lihi. Shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Sannan kuma rahamarsa ta Ar-Rahman ita ce wadda kowa yake cin gajiyarta a nan duniya, amma rahamarsa ta Ar-Rahim ba kowa zai samu ba sai an je lahira. Ita ce wadda zai ba wa muminai su shiga aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da aikinsa zai iya saya masa aljanna. Aka ce ko kai? Ya ce ko ni, sai Allah ya mun ciko da rahamarsa da gafara, sai Allah ya mun ciko da rahamarsa da falala. Don haka rahamar Allah har annabawa suna buƙatar ta don su samu aljanna, ballantana sauran mutane. Wannan rahamar ita ce ta Ar-Rahim, wanda ta shafi aikin da zai yi na bayar da rahamar. Amma wadda ta shafi zatinsa, shi kuma na Ar-Rahman, shi yasa kowa yake ci a nan. Raba arziki, ba da lafiya, ba da rai, ba da tsawon kwana, ba da kwanciyar hankali, da duk abin da kake nema ka samu. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, wannan duk daga cikin Ar-Rahman. Amma aka zo rahama ta Ar-Rahim, to shi kuma wannan wa kana bil mu'minina rahima. Ina fata mun fahimta. Wannan shine ma'anar bismillahi ar-Rahman ar-Rahim. To wannan bismillah din da aka ji, da ita ake buɗe karatun Alƙur'ani, kuma da ita ake buɗe sauran ayyuka waɗanda suka jibanci musulmi ko da ba karatun Alƙur'ani ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki saboda hikima sai ya ambato ta da cewa da sunan Allah, bai faɗi menene za a yi da sunan Allah ba, saboda ya zama ko menene za ka yi ta ishe ka. An fahimta ko? Shi yasa a wajen li'irabinta suka ce bismi ɗin nan wato fi mahalli nasbin ne muta'alliqun bi fi'lin mahdhuf. Wannan fi'il mahdhuf ɗin ko zama muqaddam ko zama mu'akhkhar. In ka ce muqaddam, sai zama ma'anansa abtadi'u bismillahi, zan fara da sunan Allah. Me zan fara? Aqra'u bismillah, ajlisu bismillah, aqumu bismillah, anamu bismillah, amutu bismillah. Ina fata an fahimta. Kaga ka fara da fi'ilin kafin ka kawo bismillah. Wannan shine ra'ayin malaman larabcin Kufa. Malaman larabcin Basra suka ce a'a, muta'alliqun bismin bi fi'lin mahdhufin mu'akkaran. Shi wannan fi'il din sai dai ka kai shi daga baya, sai zama bismillahi abtadi'u, bismillahi aqra'u, bismillahi, amma duka ɗaya ne ai. Kai dai an ce bismillahi, bismillahi zan fara, zan fara ai da sunan Allah zan fara, zan fara da sunan Allah. Menene bambancin su? To wanne ne fi ƙarfi, da ka ce zan fara da sunan Allah, da ka ce da sunan Allah zan fara? Wanne ne fi ƙarfi? Duk ɗaya ne.
Ko ka ce muta'alliqun ne bi ism mahdhuf, ba bi fi'il ba, sai zama ibtida'i bismillah, farawa na da sunan Allah, qira'ati bismillah, julusi bismillah. Na fata an fahimta. Shi ma ko zama muqaddam ko zama mu'akhkhar. Bismillah julusi, bismillah qira'ati, bismillah akli wa shurbi. Na fata an fahimta. Don haka ne ya zama a cikin ibada a musulunci, kowane abu na musulmi yake farawa da sunan Allah. Shi yasa Allah ya umarni a nan cewa idan za a fara karatu da shi ake farawa. Ko lokacin da mala'ika Jibrilu ya fara zuwa, sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra bismi rabbika", kai karatu da sunan Ubangijinka. Shi yasa wannan bismillah din tana da albarka ta kowane ɓangare. Suna ne mai albarka wajen abin da ya kunsa na girmama Allah da darajarsa. Lafazi ne mai albarka ta fuskar abin da ya kunsa na mafi girman sunayen Allah da suke nuna jalalarsa da ɗaukakarsa da faɗin rahamarsa da jinkansa. Lafazi ne mai albarka ta fuskar dukkan abin da ake farawa da shi, lallai wannan abun akwai sa ran wannan abun zai yi albarka. Duk abin da kuma ba a fara da shi ba, to wannan abun ba zai zama mai albarka ba, don bai kwaikwayi yadda aka fara saukar da Alkur'ani ba, da aka ce a fara da sunan Allah, "Ikra bismi rabbik". Sannan kuma wannan bismillah ɗin nan ɗaya ne daga cikin alamomi na nuna musulmi, saboda ba mai yin bismillah sai musulmi. Alama ce da take nuna kai musulmi ne, ko me za ka sai a ji ka ce bismillahi. Amma su waɗanda suka kafirta sai su rinka faɗan sunayen waɗansu. In ba musulmi ba, ba wanda idan zai yi abu sai ya kira sunan Allah. Ko wanda yake kiran kansa musulmi ne, idan zai yi abu ya kira sunan wani ba Allah ba, to shi ba musulmin ba ne. Don musulmi kan idan zai yi bismillahi da sunan Allah zai yi. Amma idan mutum zai yi abu sai ce ya zauna da sunan wani, sai faɗi sunan wani ba sunan Allah ba, ya aikata abu sai ce da sunan wani ba sunan Allah ba, to wannan ya yi shirka, kuma shirkul akbar. Domin karanta sunan Allah ibada ce, sarful ibadati li ghairillahi kuwa shirkun ne akbar. Sannan a cikinsa akwai koran shaidan, saboda jiya mun ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, koran shaidan. Amma kuma muka ce ba komi ne ya zo cewa idan za ka fara sai ka yi isti'aza ba, sai abubuwan da suka zo a shari'a. Jiya kuma mun kawo su. Sauran abubuwan bismillah kawai za ka yi. Kana yin bismillah ka kori shaidan, domin duk inda Allahu yake to shaidan kuma baya wurin. Shi yasa a cikin isti'azan ka ce a'udhu billahi, yanzu kuma sai ka ce bismillahi. To ko baka ce a'udhu billahi ba, ya tadammanu listi'azati billahi minash shaitanir rajim, saboda a cikin sa akwai albarkar da shaitan ba zai iya zama a wurin ba. To wannan bismillah din, malaman musulunci sun yi ittifaki cewa dukkan abin da musulmi zai yi ya riƙa farawa da bismillah. Dalilin da yasa kenan al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa yayi babi, ya ce babu tasmiyati ala kulli hal wa inda al-wiqa. Yace babin da zai nuna mana cewa ana bismillah a kowane hali, duk abin da zaka yi a duniya ka yi bismillah. Sai ce wa inda alwiqa, da kuma a lokacin saduwa da iyali. Sai kawo wannan hadisi. Shine Ibnu Hajar ya ce idan dai har Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ladabtar da kai cewa lokacin jima'i ka yi bismillah, to amin babu aula lokacin da bai kai wannan abin da ke da sirri ba kuma sai ka yi bismillah. Tunda wancan da yake ɓoye kuma ake a asirce, ƙarshen asirtawa kenan ake bismillah, to ya nuna cewa duk sauran al'amura kuma ka yi bismillah min babi aula. Wannan bismillah ɗin dukkan malaman musulunci sun yi ittifaki cewa tana cikin Alƙur'ani. Jiya a isti'aza mun ce an ce ba ta cikin Alƙur'ani a lafazinta na a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai dai a ishtiqaqi daga ayar Allah da Allah ya ce fasta'id billah minash shaitanir rajim. Amma wannan lafazin babu shi a cikin Qur'ani yadda yake a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai dai ta hanyar yadda Allah ya faɗa sai a ciro. Shi yasa malamai ma suka yi saɓani, na ce muku har kashi 18 wajen yaya za a ciro din. Amma bismillah ita ba ta buƙatar gyara, Allah ya faɗe ta a yadda take, Bismillahir rahmanir rahim.
Ya faɗe ta a haɗe, ya faɗe ta a rabe. Ya faɗe ta a haɗe inda ya ce innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Sannan ya faɗe ta a haɗe a wajen buɗe Alƙur'ani, don da ya zo buɗe Ƙur'ani haka ya ce Bismillahir rahmanir rahim kafin alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan an faɗe ta kuma a rabe, wa qalar kabu fiha bismillahi, sai aka yi shiru. Arrahmanir rahim kuma sai aka ce wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar arrahmanir rahim, sai aka hada alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, sai ka hada. To kaga sun zo da bismillahi daban, arrahmanir rahim daban, sun zo kuma a haɗe. To amma malamai sai suka ce, shin wannan bismillah ɗin duk an yarda da cewa tana cikin Ƙur'ani ko? To shin aya ce a cikin suratul Fatiha ko kuma ba aya ba ce a cikin suratul Fatiha? Wato dangane da bismillah malamai suna da fahimta uku. Waɗansu suka ce aya ce mai zaman kanta, ba aya ba ce a suratul Fatiha kuma ba aya ba ce a kowace sura, aya ce mustaqilla wadda aka ajiye ta domin a buɗe kowace sura. Kuma yadda kake da adadin ayo surori a Alƙur'ani 114, haka ita ma take cikin Alƙur'ani guda 114. Ana fahimta ko? Amma ita tana zaman kanta ne. Na 114 idan ka cire na suratul Bara'a, shi ne wancan na cikin suratul Namli, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine ra'ayi na ɗaya. Ra'ayi na biyu suka ce a'a, bismillah ɗin nan aya ce a jikin suratul Fatihati kaɗai. Wannan kuma ita ce ƙira'ar malaman Kufa, ita ce ra'ayin waɗansu daga cikin magabata da suke ganin cewa aya ce ta farko a cikin suratul Fatiha. Allah maɗaukakin sarki ya ce walaƙad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Lalle mun baka ayoyi guda bakwai da ake yawan maimaita karatunsu a cikin Alƙur'ani, kuma mun baka Alƙur'anin maka cokan ɗinsa. Kenan mun baka Fatiha kuma muka baka Alƙur'ani, aqful ammi ne alal khas. To sai aka ce tunda Allah ya ce sab'an minal mathani, to dole kidayarka ta baka Fatiha tana da aya bakwai. A wurin malaman Kufa sai suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ɗaya, alhamdulillahi rabbil alamin aya biyu, har sai ka je siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ta zama ita ce aya ta bakwai. Kaga ka haɗa kenan. Amma a wurin sauran malaman kira'a suka ce a'a, Bismillahir rahmanir rahim ayatun mustaqilla wa laysat ayatan min suratul Fatiha, ba ita ce ayar suratul Fatiha ta farko ba. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin ɗaya kenan. Don haka idan ka ce siratal ladina an'amta alaihim sai ka tsaya, ya zama aya ta shida kenan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ka cika bakwai kenan. An fahimta? Wannan shine bambancin da malamai suka faɗa. Wannan shi ya jawo aka yi saɓani. Ra'ayi na uku shine suka ce aya ce ta farko a kowace sura. Haka duk surar da zaka fara, ka fara da bismillah. Suratu Tauba da ba za a mata ba, tata tana cikin suratu Annaml. Wannan saɓanin da suka yi sai ya zama ya shafi cikin sallah. To ya za a yi a cikin sallah? Waɗanda suka ce aya ce mai zaman kanta, ba aya ce a kowace sura ba, ciki har da Fatiha ko wace sura, sai suka ce ba a yin bismillah idan za a fara karatu a cikin sallar farilla, ko a bayyane ko a asirce. Wannan ita ce fahimtar Imamu Malik Ibnu Anas, Imamu Daril Hijra. Wannan kuma shi yasa yayi alaka da ƙira'ar 'yan Madina, saboda ƙira'ar Nafi al-Madani yana ƙirga siratal ladina an'amta alaihim a matsayin aya. Don haka bismillah ba farkon Fatiha ba ne. Idan ka zo sallah kawai kana yin kabbara, Sai kawai ka fara karatun Fatiha, ko a bayyane ko a asirce, ba ruwanka da isti'aza, ba ruwanka da bismillah, in ji mazhabar Malikiya. Ana fahimta? Mazhaba ta biyu shine waɗanda mazhabar Imamu Shafi'i, wanda ya bi ra'ayin waɗanda suke cewa ai ita Fatiha, ai ita bismillah aya ce a farkon kowace sura. Don haka duk lokacin da ka zo karanta Fatiha a kowace raka'a ka yi bismillah. Idan ka gama ta ka zo yin wata sura ma ka yi bismillah. Suka ce idan ka bar bismillar farkon Fatiha to sallaka ta ɓaci, sai ka sake, ba ƙabli za ka yi ba, saboda ka tsallake aya ɗaya daga cikin Fatiha, kuma la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wannan shine mazhabar wane? Al-Imam Shafi'i. Al-Imam Malik kuma kun ji nasa ko? Wasu malaman kamar Abu Hanifa suka ce a'a, abi abun a hankali. Bismillah aya ce a farkon suratul Fatiha, amma banda sauran surori. Don haka in an zo yin Fatiha a yi bismillah, sauran surori kuma ba sai an yi ba. Mazhabobi nawa kuka samu? Uku. Wanne ne ya fi? Ku wanne kuke yi? Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce na yi sallah a bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na yi sallah a bayan Abubakar, na yi sallah a bayan Umar, na yi sallah a bayan Uthman. Ya ce kulluhum yaftatihuna alqira'ata bi alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce dukkan su na ji suna fara karatu ne da alhamdulillahi rabbil alamin, bana jin su suna yin bismillah. Kun ji wannan? Sai ce kulluhum la yajharuna bi Bismillahir rahmanir rahim. Sai na Aisha kuma ta ruwaito ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin bismillah idan zai fara karatu. Ya za ka haɗa waɗannan? Sai ka haɗa su cewa Abdullahi ɗan Abbas ya ce ban taɓa ji sun yi ba, ya nuna cewa asirce suke yi. Ko da karatu a bayyane za su yi, karatun sallar asuba, karatun sallar magariba da isha'i, duka waɗannan za a ji ne ya fara da alhamdulillahi rabbil alamin, amma ba zai fara ba da Bismillahir rahmanir rahim ko da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ina fata mun fahimta. Amma tabbas yana yi. Me yake nuna yana yi? Shine hadisin na Aisha, shine kuma hadisin da jiya muka karanta na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai fara sallah yana karanta ya ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthi, sannan ya ce Bismillahir rahmanir rahim ya fara karatu. To a cikin wannan zaka fahimci maganar da ta firin jaye ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Bismillahir rahmanir rahim duka da su ake buɗe karatu, amma ana yin su a asirce ne, ba a bayyanawa. Sai dai ka fara bayyanawa daga alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma wannan shi ya nuna maka cewa Bismillahir rahmanir rahim, zancen da ya fi rinjaye, ba aya bace a suratul Fatiha, kuma ba aya bace a cikin kowace sura a farkonta. A'a, aya ce mai zaman kanta a cikin Alkur'ani wadda ake buɗe kowace sura da ita, amma ba ita ce farkon kowace sura ɗin ba, ciki har da Fatiha. Me dalili? Dalili na farko shine wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas. Inda aya ce Annabi ba zai tsallake ta ba, idan zai karatu a bayyane da da ita zai fara kafin ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Dalili na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi, ya ce na raba sallah biyu, rabi na bawa na, rabi nawa. Yace idan bawa na ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ni kuma sai ce hamadani abdi, ya ce hamidani abdi, bawa na ya gode mu. Arrahmanir rahim, athna alayya abdi. Bai ce idan bawa ya ce Bismillahir rahmanir rahim ba, fadalla ala annaha laysat min al-Fatiha, ya nuna cewa ba a cikin Fatiha take ba, tana zaman kanta ne. Don haka ayi isti'aza, ayi basmala, amma a asirce, wannan sunna ne mustahabbi. Don baka yi ba, babu sujadar rafkanuwa a kanka, kuma ba zai zama sallah ka ta ɓaci ba. An fahimta? Fa'ida ta gaba ita ce idan mutum yana karatun Alƙur'ani Kamar yadda alarama ya fara karantawa, yaya ake jeranta karatun a'udhu billahi minash shaitanir rajim da kuma Bismillahir rahmanir rahim? Wannan karatu ne na ilimin tajwidi. Malamai suka ce a wajen karanta wato isti'aza da basmala, idan ka zo zaka fara karatu, kamar yanzu a ce zaka fara daga Fatiha, to kana da damar ka yi ɗaya daga cikin huɗu. Duk wanda ka yi, ai ka yi ɗaya daga cikin uku, ko ka yi abin da ake ce qat'ul jami', ko ka yi abin da ake ce waslul jami'. An fahimta? Ko kuma ka yi abin da ake ce qat'ul ay waslul awwali bi thani wa qat'ul thalith, ko kuma na hudun qat'ul awwal wa waslul thani bi thalith. An fahimta? Qat'ul jami' shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga ka raba kowace guda uku. Wannan shi yafi dacewa, domin shi ya dace da hadisin Ummu Salama, ta ce kana qira'atu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ayatan aya. Ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana karatu aya aya yake yi, baya hada aya biyu ko uku ko sama da haka. Wannan shi yafi dacewa da sunna, amma sauran ma sun halatta. Ɗaya wanda ya halatta shine waslul jami'. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kaga ga isti'azan, ga basmala, ga farkon sura. Sannan kana iya kuma waslul awwali bithani wa faslu thalith, shine kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim. Ka tsaya sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine na uku. Na huɗu na ƙarshe shine qat'ul awwal wa waslu thani bi thalith. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. An fahimci wannan? Wayannan guda uku, guda hudun duka sun halatta idan zaka fara karatu. Sannan idan kuma ka gama wata surar sai ka zo za ka shiga wata surar, kaga yanzu maganar isti'aza an gama da ita. Ka gama Fatiha, za ka shiga Suratul Baqara. Nan kuma kaga ba isti'aza, sai dai bismillah. An fahimta? To nan kuma akwai fuskoki guda huɗu, amma guda na hudun bai halatta ba. Guda ukun farko su suka halatta. Guda ukun su suka halatta. Guda ukun nan shine ka ce wa imra'atuhu wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq. Kaga ka raba gaba ɗaya, ka gama, ka yi bismillah, ka fara, duka ka raba. Sannan kana iya haɗawa ولم يكن له كفوا أحد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق. Kaga ka hada duka. Sannan kana da damar kuma da zaka raba na farkon sai ka hada na biyu da na uku. ولم يكن له كفوا أحد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق. Wayannan duka sun halatta. Wanda bai halatta ba shine ka ce walam yakul lahu kufuwan ahadun, Bismillahir rahmanir rahim, kai shiru, daga baya ka fara, saboda kar a samu wahami a ɗauka bismillah tana da alaka da ƙarshen waccan ne, alhali kuma tana da alaka da farkon wannan ne. An fahimta? Idan mutum yana karatu ya zama ba a farkon sura zai fara ba, kar ku manta cewa isti'aza dole ne a fara duk inda za a fara karatu, saboda fa idza qara'ta alquran fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Bismillah dole a yi ta duk lokacin da za a fara karatu a ko ina, saboda iqra bismi rabbikal ladhi khalaq idan zaka fara farkon sura. Amma idan zaka fara daga tsakiyar sura ne, to nan kana da dama ko kai bismillah ko kar kai, ba damuwa. Kar ku manta cewa Suratu Tauba ita ba a mata bismillah, haka aka samu daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya bashi ita ba a mata bismillah ba. Yana zuwa ko Jibrilu ya ji ya fara karatu.
Wannan shine abin da Imam Al-Qurtubi da Ibn Kathir suka ce, kuma wannan shine daidai, cewa kawai yana zuwa sai fara karatu. Shi ma manzon Allah haka yayi, haka kuma aka karɓa kabiran an kabir har zuwa gare mu. Don haka kai ma karka ce za ka yi karatu kai bismillah wa suratul Tauba. Wa mahma tasilha aw bada'ta bara'atan litanziliha bisayfi lasta mubasmila. Ita ba a fara ta da bismillah saboda ita ta zo da magana ne akan bala'i na bara'a. To kaga ba magana ba maganar bismillah a wurin maganar da ake ce za a yi bala'i kuma za a yi bara'a. An fahimta ko? To amma duk wata sura in ba ita ba, wala budda min hafi ibtida'ika suratan siwaha. In wata sura ce daban za ka yi, dole ka yi bismillah. Wa fil ajza'i khayyara man tala. Amma in za ka fara karatu daga tsakiya, to nan an baka dama, ko da a cikin suratul Tauba ne, in dai ba farko ba, to nan kana iya bismillah kafin ka fara. An fahimta? To sai fa'idoji na ƙarshe shine ina da ina ake buƙata, abin da ya zo a shari'a cewa na musamman ne a rinka farawa da bismillah. Kar ku manta mun ce a ko ina ma a yi bismillah ko? To amma akwai inda suke na musamman a yi bismillah. Na farko, inda ibtida'il qira'a, duk inda za a fara karatu, don Allah ya ce iqra bismi rabbik. Wuri na biyu shine idan za a fara jawabi, ko idan za a fara wa'azi, ko idan za a fara nasiha, ko idan za ka fara magana a cikin mutane, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, sai ka fara magana. Kar ku manta jiya mun karanta cewa fa'idar Ibn al-Qayyim cewa ba a yin isti'aza idan za ka yi wa'azi ko in za a fara jawabi, bismillah ake fara. Wannan ita ce sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma idan za a rubuta wasiƙa, idan wasiƙa ce za a rubuta official letter, official ɗin musulunci, amma ba official irin naku na 'yan boko ba. In official irin naku na 'yan boko ne, ka zo rubuta official letter kasa bismillah, aka kore ka aiki, wannan ba ruwana. Amma da duk wani abu in zaka rubuta wanda ya shafi addini, ko wanda zaka rubuta masa musulmi ne ko da ba musulmi ba ne, in dai ba zai ja maka matsala, ko ya san cewa, ko kuma wanda ya waye ya san cewa kai musulmi ne, ka rubuta ko za ka yi jawabi a gabansa, yi ka fara da bismillah. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake rubuta wasiƙa, ko wa arna haka yake yi. Farkon wasiƙar Annabi Sulaiman, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wa musulmai yayi ko wa kafirai yayi wasiƙa? Wa kafirai yayi, innaha kanat min qaumin kafirina, amma ya mata da bismillah. Don haka ko a cikin kafirai kaje kana iya bismillah in zaka fara jawabi ko in zaka rubuta wasiƙa, ko in an yi jarabawa ka ɗauko question paper sai ka yi bismillah gwara-gwara. Eh mana, idan malamin ka musulmi ne sai ka masa, ko da ba musulmi ba ne, in baka tsoro kuma ba zai ja maka matsala ba. Ni dai kar ka ya ATBU kuma ka zo ka ce ni ne na saka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya zo rubuta official letters da yake rubuta wa ƙasashe, haka yake sawa, ya ce bismillahir rahmanir rahim min Muhammad rasulillah ila Hirakl azimin Rum, sai ya faɗi content ɗin. To wannan shi ya nuna cewa haka ake yi. Me yasa muka ce idan za a yi jawabi ko za a yi nasiha ko za a yi wa'azi a fara da bismillah? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara wasiƙa da bismillah, kuma kamar jawabi ne a rubuce. To min babi aula idan za ka yi gaba da gaba da mutane. Waɗannan, in ji malamai suka ce, shine inda ake yin bismillah a ƙarisa ta, a ce bismillahir rahmanir rahim. Wuri nawa? Uku. Da wajen karanta Alƙur'ani, ko in ce wurin karatu gaba ɗaya, tunda Allah ce ikra bismi rabbik. Duk inda za a yi karatu to a yi da za a iya a fara da bismillahir rahmanir rahim, ko za a rubuta littafin addini ko za a karanta. Na biyu, idan za a yi jawabi da baki. Na uku, idan za a rubuta jawabi ko wasiƙa a rubuce. Waɗannan duka ana rubuta bismillah cikakkiya har da arrahmanir rahim. In ban da su, duk inda ka ji bismillah a addini ba a cikawa, sai dai a ce bismillah kawai an shiru. Kun gane wannan karatun? Ga misali, idan za a fara alola, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la salata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi.
Babu sallah ga duk wanda bai yi alola ba, kuma babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi cikin Musnad, Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaito a cikin Sunan. An dan yi haka haka akan maganar ingancin sa, amma galibin malamai, Ibnu Hajar, al-Imamu Shaukani da Ibnu Al-Qayyim da hadda Albani, duk sun ce hadisin, wasu su ce ya inganta, wasu su ce hasan ne, amma dai hadisin ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa maganar mafi yawa cikin malaman hadisi. Don haka lallai in za ka yi alola dole ka yi bismillah, amma bismillahi kawai ake cewa, ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. An gane wannan? Abu na gaba shine wajen shiga masallaci. Hadisin da Imamun Nasa'i ya rawaito kuma Albani ya inganta, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in zaka shiga masallaci ka ce bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik. In ka zo fita ma bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab fadlik. Duka dai akwai bismillah. Wuri na gaba shine idan mutum zai hau abun hawa, don Allah ce wa qalar kabu fiha bismillah. Allah ce in za ku shiga ku hau ku ce bismillah. An fahimta ko? Abu na gaba shine wajen yanka. Shi ma in za a yanka dabba za a ce bismillah, ba sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba. Kar ku manta, duk inda bismillah ke addini ba sai ka cika ba, kawai ka ce bismillah ka gama. An fahimta ko? Saboda Allah madaukakin sarki ya ce fakulu mimma dhukirasmullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Na gaba shine in za a ci abinci ko in za a sha abin sha, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Amr ibn Salima, ya gulam sammillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Ya kai yaro, kira sunan Allah, sai ka ce bismillah, sai ka fara cin abinci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Huzaifa cikin Sahihu Muslim, inna shaytana yastahillu ta'ama illa an yuzkara smullahi alaihi. Duk abincin da ka ajiye sai shaytan ya taya ka ci, ya halatta wa kansa, sai ka yi bismillah, sai shaytan ba zai ci komai a ciki ba. Wuri na gaba shine in ka zo wato abin nan, duk aikace-aikacen cikin gida, rufe ƙofa, buɗe ƙofa, rufe kwanon ruwa, rufe kwanon abinci, an fahimta? Da duk irin waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aghliq babaka wadhkur ismallah wa atfi masabihaka wadhkur ismallah wa khammir ina'aka wadhkur ismallah wa auki siqa'aka wadhkur ismallah. Rufe kofarka ka ce bismillahi, kashe fitilarka ka ce bismillahi, ka rufe kwananka ka ce bismillahi. An fahimta ko? Duk abin da za ka yi a cikin gida na motsin abubuwa na yau da kullum da ku da mata duka ku rinka sawa da bismillah. Wuri na gaba shine daga cikin zikirori na safiya da marece. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda da safe ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim sau uku, to ba abin da zai same shi na daga musiba irin na kwab ɗayan nan daga lokacin har zuwa yamma. In mutum ya faɗa da yamma sau uku, daga lokacin har zuwa gari ya waye, ba wata musiba ta kwab ɗaya da za ta same shi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Dawud da ya rawaito kuma Albani ya inganta. Wuri na ƙarshe shine duk lokacin da za a yi abin to a yi bismillah, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce lallai inda ɗayan ku zai gane cewa lokacin da zai zo wa iyalinsa zai ce bismillahi Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, yace faruzika waladan, sai Allah ya ba su da a wannan yanayin, lam yadurruhu shaitan, shaitan ba zai iya cutar da wannan yaro ba. Allah ka raba mu da shaitan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.